Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana. Ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Ƙungiyar kare tattalin arziki da 'yancin al'umma ta SERAP ta buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya dakatar da bankin CBN daga sabon tsarin da ya baiwa bankuna umarni na cirar kuɗi a ƙasar. Hukumar Hisba a jihar Katsina ta umarci makarantu masu zaman kansu da su rufe tare da tafiya hutu tsawon watan azumin Ramadan. Mutane 12 ne suka ƙone da ransu sakamakon wani hatsarin mota da ya ritsa da su a jihar Edo. Yayin da 'yan sanda a jihar Bauchi suka kama wani mutum bisa zargin hallaka matarsa. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da rana, barkanmu da watan azumin Ramadan. Ga cikakkun labarai. A yau dai muna Lahadi, 2 ga watan Ramadan na shekarar 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 2 ga watan Maris na shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa ga cikakkun su tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Ƙungiyar kare tattalin arziki da 'yancin al'umma ta SERAP ta buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya umarci bankin CBN domin soke sabon tsarin cirar kuɗi a injinan cirar kuɗi na ATM. CBN ya baiwa bankuna umarnin fara cazar mutane wasu kuɗaɗe yayin da suka ciri kuɗi a injinan cirar kuɗi da ba na bankin su ba. Sabon tsarin da ya fara aiki a jiya Asabar ya ba da damar soke cirar kuɗi ba tare da ɗaukar wani kaso ba a bankuna daban-daban. Ƙungiyar ta kuma buƙaci shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya nemi shawarwarin ministan shari'a da babban akanta na ƙasa a kan lamarin. A watan da ya gabata, SERAP ta maka CBN a kotu kan ƙin janye sabon tsarin cirar kuɗin. Sabon tsarin zai sa a dinga ɗaukar kaso da ya kai ₦500 ga waɗanda suka yi amfani da na'urar cirar kuɗi ta POS kuma suka ciri kuɗi da ya kai kimar ₦20,000. Sannan ga duk wanda ya ciri ₦20,000 a na'urar cirar kuɗi ta ATM mallakin bankin sa, za a ɗauki ₦100. SERAP ta shigar da ƙarar ne a wata babbar kotun tarayya da ke Legas kuma kotun wato a watan Fabrairu da ya gabata. Rundunar 'yan sanda a jihar Bauchi ta kama wani Nuru wato Isa mai shekaru 50 a duniya bisa zargin hallaka matarsa. Ana zargin mutumin da hallaka matarsa mai suna Wasila Abdullahi mai shekaru 24. Mai magana da yawun hukumar Ahmed Wakili shine ya bayyana haka wata sanarwa da ya aike wa manema labarai yau Lahadi. Ya ce an samar da su wato an sun samu labarin faruwar hakan a jiya Asabar a kusa da makarantar mata da ke Fadaman Mada. Saɓani ya shiga tsakanin ma'auratan ne sanadin kayan buɗe baki bayan idar da azumin Ramadan. Ana zargin mijin da amfani da bulala, lamarin da ya kai ga rasa ran matar. Bayan samun labarin matar da aka samu, an kai ta asibitin Tafawa Balewa, kuma a nan ne jami'an 'yan sanda suka tabbatar da mutuwarta. A cewar kakakin, jami'an za su ci gaba da bincike a kan lamarin tare da tabbatar da adalci a tsakani.
Rahotanni daga jihar Edo sun tabbatar da mutuwar wasu mutane 12 bayan da suka yi taho-mu-gama da wata babbar mota. Lamarin ya faru a hanyar Benin zuwa Auchi, wanda ya yi sanadiyyar ƙonewar mutane 12. Shugaban hukumar kiyaye afkuwar haɗura a jihar, Cyril Mathew, ya ce kamar wato motar ƙirar Toyota Hiace ce ta yi taho-mu-gama da wata babbar mota wanda lamarin ya ritsa da su. Hatsarin ya faru a yau Asabar da ƙarfe 5 na safe a yankin Iguobazuwa kusa da shingen binciken jami'an soji. Motar ta taso ne daga Zuba ta birnin tarayya Abuja kuma ta nufi Benin. Sai dai direban babbar motar da yaron sa sun tsallake rijiya da baya. Shugaban hukumar ta kiyaye afkuwar haɗura a jihar ya shawarci direbobi da su dinga hutawa na wasu lokuta kafin ci gaba da tafiya. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Assalamu alaikum, ina masu sha'awar ɗaukar nauyin karatuttukan addinin Musulunci, to ga dama ta samu. Duba da gabatowar wata mai girma da falala na Ramadan, Matashiya TV na farin cikin sanar da ku cewa ta shirya kawo muku karatuttuka da suka shafi addinin Musulunci don neman lada a gurin Allah. Ƙofa a buɗe take don ɗaukar nauyin karatuttuka kamar haka: Tafsirin karatun Alkur'ani mai girma daga bakin malamai, karatuttukan littattafan addini daga bakin malamai, kiran sallah, addu'o'in barka da shan ruwa, saƙonnin faɗakarwa da dai sauransu. Matashiya TV za ta iya kawo muku tafsiri da karatuttuka daga bakin malamai daban-daban kai tsaye, ko kuma ɗauka a sanya muku a shafukanmu na YouTube, Facebook, TikTok, Instagram da sauran dukkan shafukan sada zumunta. Ga masu son ɗaukar nauyin shirye-shiryen, maza ku garzayo ofishin Matashiya TV da ke namba 1 ba France Road da ke kan titin zuwa Sabon Gari a Kano. Ko kuma ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka: 07060859911 ko kuma 08096399296.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 14 na rana, kuma labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Haka zalika za ku iya tallata hajar ku akan wato labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar tuntuɓar lambobin mu kamar haka: 08096399266 ko kuma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnatin jihar Gombe ta ƙaddamar da raba kayan abinci a matsayin tallafin azumi ga magidanta a jihar. Shugaban kwamitin raba kayayyakin, Abubakar Luggerewo, shi ne ya ƙaddamar da aikin rabon a maimakon gwamnan jihar Muhammad Inuwa Yahaya.
Ya ce za a raba tallafin ga ƙananan hukumomi 11 na jihar, kuma za a damƙa ga ƙungiyoyin mata, ƙungiyoyin matasa, jagororin addini da ƙungiyoyi masu zaman kansu. Daga cikin kayayyakin da aka raba akwai buhunhunan siga 2,800, buhun gero 3,000, buhun masara 30,000, man gyaɗa katan wato man gyaɗa da katan ɗin taliya 3,000. Wannan dai wani yunƙuri ne da gwamnan ya yi domin tallafawa 'yan jihar a cikin watan azumin Ramadan. Hukumar Hisba a jihar Katsina ta umarci makarantu masu zaman kansu da su baiwa ɗalibai hutu a watan azumin Ramadan. Hukumar ta umarci makarantun da su rufe tare da tafiya hutun wata guda saboda watan azumi. Hukumar ta yi barazanar ɗaukar mataki ga dukkanin makarantar da suka ƙi rufewa tare da tafiya hutun. Babban kwamandan hukumar a jihar, Malam Aminu Usman, shine ya bayyana haka a wata sanarwa da ya raba manema labarai. Ya ce matakin da suka ɗauka sun yi yayi daidai da buƙatar gwamnatin jihar. Kwamandan ya buƙaci shugabannin makarantun da su bi umarnin sau da ƙafa ta hanyar rufe makarantun tsawon kwanakin da za a azumci watan Ramadan. Umarnin kuma ya haɗa har da masu ba da darussa na musamman baya ga gama garin karatu da ake yi a cikin makarantu. A yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 19, wato 16 na rana, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu sha ruwa lafiya.